Yawan bibiya da gadin al'amuran miji ko kuma yawan bibiya da gadin al'amuran mata ko budurwa da saurayi ke yi ko kuma saurayi da budurwa ke yi, shin tsantsan ƙauna ne ko kuma kishi ne? Kishin ma wanda ya wuce gona da iri ne ko kuma wanda ya kamata a yi maraba da shi? Masu kallo, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani ƙayataccen shirinku na Mata a Yau. Har yanzu dai suna na Hafsa AB Hamza, ban canza suna ba. Tare da 'yan uwana wanda muka saba gabatar da shirin tare da su.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A masu kallo, wa sallama.
Assalamu alaikum.
Ni mun riga mun gaisa.
To masu kallo, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
To kafin mu shiga cikin shirin namu, za mu ɗan yi duba akan shafinmu na jarida domin ganin abin da muka taho muku da shi. A kwanan nan ne wata mata 'yar ƙasar India ta kai ƙaran mijinta cibiyar ba da shawarwari ga iyali. Matar, wanda aka sakaye sunanta, ta kai ƙaran mijin ne kuma tana ƙorafin cewa buƙata take a raba musu aure bayan kwana 40 kacal da yin wannan auren. Dalilinta a nan shine ta ce shi wannan miji so ɗaya ko so biyu yake wanka a wata, baya wuce wannan. Kuma a haka ɗin ma da wannan cibiya ta buƙaci ta gana da wannan miji mai suna Rajash, aka yi magana da shi, sai ya tabbatar da cewa wannan haka yake, so biyu yake wanka a wata, kuma wannan wankan ma yayyafa wa jikin shi ruwa yake yi domin ya tsaftace jikin. Inda matar ta ƙara da cewa ita matsawa kusa da shi ma gagaranta yake yi saboda tsabar hamami da gunsumi da yake yi. Tana buƙatar a raba musu aure tun ma ba a je ko ina ba. To.
Ita kaɗai ta san irin hukumar da take shaƙar makanta.
A'a.
So ɗaya, to ai wannan ba ma wanka yake yi ba.
Ba wanka yake yi ba, amma shi a wurin shi wanka ne.
Kin san da yake? A'a, kin san wannan gangajal, wannan shi wannan rafin da yake yayyafe ruwa. To su 'yan Indiya irin rafi ne kamar spiritual rafi ne haka, kin gane? Da in ko mamaci ne ma suna baɗa tokan shi a can da wannan bautansu da priest ɗinsu da waye waye. So ya ɗauki wannan da muhimmanci. Ba mamaki shi yanzu a ganin shi wannan yayyafa ruwan da yake yi ya fi wankan kullum kullum ita da take yi.
Shi ne.
Saboda ganin shi yake yanzu ya riga ya gama lulluɓe kai shi spiritually da abubuwa, but so ɗaya ko sau biyu a wata ka yayyafa ruwa.
Ƙwarai. Ga shi kuma namiji. Kai ko mace ne ma. Anti Jami.
To ai ni an kai ni kogin ƙurewa ma zan ce kenan. Abin da ta yi a nemi ta nemi a raba auren nan shine daidai. Don tsafta ai wani abu ne mai kai akan kanka idan ka yi za ka ji daɗin jikinka.
Sosai.
To ballantana kamar yadda kika ce kogin gangajal ɗin nan, ai su a wannan ɗinsu ruwa ne mai tsarki.
Eh, eh.
Shi yasa duk sati zai je ɗan yayyafa wa ruwan jikinsa.
So ba wai ƙazantar shi kaɗai take faɗa da ba.
To wai duk satin ma me ne ya fa ya kwara mana ya cuɗa jikin shi da shi?
A'a, ai biki san wani abu ba ƙazantar shi kaɗai take
To ai ba wanka ba ne, ba
To.
faɗa da ba ai.
wanka ba ne, ruwa ne mai tsarki.
Belief ne, akwai belief ɗin kin gane, akwai wani yaƙini da suke da shi mai shi wannan fajiya. So ba ƙazantar kaɗai take faɗa da shi ba, ta riga ta san cewa ba a je ko ina ba, gara kawai a rabu.
Eh, gaskiya wannan kuma gara tun ba a je ko ina ba.
A rabu. Ai ta ma yi ƙoƙari har da ta kwana
To Allah ya sauke.
Kwana 40?
40.
Ai ni tun satin farko.
Wallahi ta yi ƙoƙari. Wallahi. Tun daren farko kai, ango zai shigo ya shigo miki yana wari?
Allah ya sauke. Yana wari. A'a, wataƙila ranar ya yayyafa ruwan.
Kuma ina ga dai ba shi da lafiya kullum dai gama abin da nake na saba faɗa kenan. Allah ya sauwaƙe.
To, ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin maudu'inmu na yau domin tattaunawa mu dissecting ɗin shi a feɗe biri har wutsiya. Kishi ne wannan possessiveness ɗin. Ina kika je? Ina za ki? Ke da waye? Oh, to ke da su Umma ne? Ba ta waya mu gaisa. Ina kake? Kana office ne? Ɗauki hoto ka nuna min in gani.
Eh?
Mu yi video call.
Ke da wa?
Shi ne ai duk wannan me ake ce mishi ne dab da dab ɗin nan da 'yan mata suke wa samarinsu, ko mata take wa mijinta, ko miji yake wa matar shi.
Jiwai.
Tsabar tsabaragen so ne ko kuma a'a, kin san so dama shi ke kawo kishi ko?
Mm.
To kishi ne wanda hankali zai ɗauka ko kuma a kishi ne wanda ya kamata ka taka mishi birki? A farkon farko ma, ta ya za ka fara gane wani irin kishi abokin rayuwanka ko abokin rayuwanki, mata ko miji ko saurayi ko budurwa ma, dan da ana yi wani tun kafin aure ne irin
Mm.
A ai dama masu irin wannan kishin tun a waje zaka gane.
wannan abun. To ta ya za ka gane is it a healthy one, abu ne wanda is okay, ko kuma abu ne wanda ya kamata ka taka mishi birki?
Kin san da wato Anty Jamila, fara mana magana.
To, na farko dai, kafin a je ko ina, sai mun fara duba menene shi kansa kishin. Idan aka ce jealousy, me yake nufi? Kin ga za mu iya cewa kamar kullum kullum demanding someone attention and love, ko da yaushe kawai ke naki ne shi shi kadai, ba za ki bar shi ya sha iska ba ko ya daga kafa. Akwai abubuwa guda biyu zan iya cewa kishiyoyin juna ne: akwai jealousy, akwai obsession. Obsession shi kuma you want that to own that person, kawai ke ke kadai, ba kawai kowa ya rabe shi. So kin ga suna tafiya hand in hand. Na ɗaya, ka ce mutum wai ya zama naka ne kai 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 kadai, gaskiya akwai ko mace ko namiji, akwai question, tambaya.
Ko mace ko namiji?
Ya za a ce mutum shi shi kadai, duk abin da zai kina bibiyar shi, kina bibiyar shi, ki ce ba zai kula kowa ba, ba wanda zai kula sai ke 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 kadai za a baki? Ai da ma an ga wannan, dole ma a ce ya kamata a binciki
Ƙwaƙwalwa.
Ƙwaƙwalwa a gani.
tunanin mutum. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, za ki ga yawanci masu irin wannan, idan mata da miji ne, ko da yaushe za ki ga ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. Za ki ga akwai ɓoye-ɓoye, akwai rashin gaskiya, akwai kullum dai kowa wannan yana zargin wannan, wannan yana zargin wannan.
To amma ai an ce soyayya ne, Anty Jami. Wai har ma in yi kishi akan ka ma ai son ka nake.
Kai hau. A'a.
So ne in the sense of na rashin lafiya.
A.
Ai so idan yayi yawa za a iya cewa rashin lafiya ne.
Mm. Haka ne.
A ce kawai ke kullum kullum wannan shi shi kadai, shi shi kadai, ba shi da lokacin kowa sai ke. Ai ke ma kanki za ki gaji. Sai dai in ba ka da lafiya shine ba za ka damu ba, kullum kai ta tattare shi kana janyo shi jikinka.
Eh, irin su ba sa gajiya. Mm. To Asma'u.
Eh, Anty Jamila kenan. Ai kin san irin wannan abun ko mafi la'akari in kika ga kaman mata, mace haka, wasu za ki iya categorizing shi kishin nasu ka ce maybe ba su da abin yi ne ko wani abu haka.
Mm. Mm.
Ni na fi tsoron namiji mai irin wannan kishin da irin wannan nacin da irin wannan bin diddigin, saboda kai namiji ne tun farko, amma sai ki ji an ce cewa daga in kika dawo yana auna gejin manki, in kika ce ki je wuri kaza, ya yi calculating man motanki.
Mm. A wannan ya ba kanshi aiki, in na je ba sai in sha mai ba kafin wuce gida?
Zai gane, zai gane.
Zai ji ƙanshin sabon mai?
A'a, ba wai zai ji ƙanshin sabon mai ba. In kika yi tafiya from point A to point B, ya riga ya san irin yanayin man da zaki sha.
Eh.
Kin gane?
Ta
Akwai rashin aiki. In kika dawo zai lura da pulse ɗinki da yanayin da pulse ɗinki yake, kin gane?
Sai dai ki ce zai yi timing.
Da me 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 duk da yake duk ana nan ana dubawa. Ko kawai kana zaune, a ni akwai wacce na sani tana zaune, mijinta sai an jima, sai an jima, ina aka tafi? Zan tafi Abuja. To Allah ya kiyaye hanya. Ta mishi bye bye, ta zauna tana dan kallon ta, sai ta ce bari ta fita ta siya kati ta kira shi ta ce mishi ya isa lafiya. Tana fita kawai ta ga mutum ya duro mata a gaba. Eh, na kama ki. Ta ce ka kama ni kamar ya ina me dama jira nake in gani in ganki. Sai ta ce to dama fita zan yi in siya kati in ji ka isa, tunda baka isa ba shikenan. Kawai ta juya ta koma gida. To me za ta mishi? An kira iyaye, an zauna, an yi magana, ina saboda yana magana da kanshi ya ba ma kanshi ansa a cikin kwakwalwan shi da kanshi shi kadai.
ƙwaƙwalwan shi. Kin san wani abu?
To ai shi sa na ce a binciki ƙwaƙwalwa.
A'a, Anty Jami. Kishi fa part of abin nan ne, part of halitta ne. In fact, idan ma baka da kishi, an ce ma shi ma a binciki ƙwaƙwalwanka.
Ni fa gaskiya ni gaskiya.
Yawwa, saboda kishi halitta ne, kuma kishi halal ne. Zan iya cewa shi ma kamar ma wani ƙaramin ibada ne. Saboda idan ina son ki kuma bana kishin ki, bana son kenan wani abu mai kyau ya raɓu da ke, a'a bana son ko ki ci gaba ko ki walwala ko ki wasu abubuwa. Ai dole za ki kishi inda yake zama toxic shine yanzu za mu fara tattaunawa.
Akwai haka. Akwai.
Wasu irin alamomi ne idan mace ta gani a tattare da mijinta ko saurayinta, ko shi ma namijin ma idan ya gani a tattare da matar shi ko budurwar shi, zai ga kayan wannan maybe abin ya wuce gona da iri, zai iya ma leading to shi wannan obsession ɗin da Aunty Jami ta faɗa. To masu kallo, tattaunawar mu na kan tsananin kishi da kuma yaya ma ake iya bambance shi yanzu ya fara. Ku dakace mu, muna dawowa.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna nan tare da Asmi da Anti Jami, muna tattaunawa akan inda mutum zai ja layi ko kuma ya gane ma wani irin kishi partner ɗin shi yake.
Wani irin kishi ne ba?
To shi kanshi ma wannan kishin, kin ga ai iri-iri ne. Akwai healthy kishi, akwai kishin that is normal,
Yes.
Gaskiya.
wanda in fact in baka mun ba ma, in dai ni mai hankali ce, ko in baki, in ita mace bata mishi ba, ya kamata ya ce wannan anya tana ma so na.
Ta damu da ni?
Akwai kuma abnormal kishi. Normal kishi dan yanzu ka zo ko ka ga mijinka da wata, ko kana ganin alamun akwai wata, ka dan ɓata rai, ko ka yi dan bincike-binciken da muke yi irin namu na mata, ko kuma shi namiji ya je ya ga wani na zuwa taɗi wurin budurwar shi, ya ɓata rai, ya ɗan yi ɗan wannan hargagin da suke yi, is in order. Ba wani abu ba ne da zaki ce ai ya ma nuna ma yana son ki in ma kenan.
A kisan irin wannan ko dama yana zuwa da kaman abu ne naka kake ganin za a ƙwace ma. So dole you have to fight for what you want. Wannan is understandable. Amma kisan irin wancan shi kishin ai a hankali yake farawa. Ba za a fara maka shi irin farar ɗaya ba lokaci ɗaya ko ki ga mutum waya miki wancan ya miki wancan ya miki wancan.
Lokaci ɗaya ba.
Shigo shigo ba zurfi. Za ki ga ake wa mutum a hankali a hankali ne. Za ki ga yau kina wannan sai ya ce miki wannan wayan da kike ta kullum, kina ta wannan wayan kullum, bari a canza miki layi. Kin gane? Wataƙila ƙala kina business, wannan kina da wasu abubuwan, kina aiki, kin gane? Kina waye kina waye, zai ce miki bai san ki. Sai in yan uwanki baya son suna zuwa, ba za ki je ba, ba za su zo ba. Ba za ki je ba, ba za su zo ba. Ke magana ma dai ko kira ya dan ji dan hayaniya hayaniya, kin gane? Duk wani magana da zaki kina maganan cewa kina son ki ci gaba da kaza, ki ci gaba da kaza, ba zai taba encouraging ɗinki ba.
Kin san akwai wa'anda a nasu tunanin tsabar kishi ne, in yanzu mace ta kira saurayinta ta ga call waiting, sai ta kashe waya. Shikenan, kuma in ya kira ta ba za ta ɗauka ba. Saboda ai na kira ka na ci kana call waiting.
To ke kaɗai ke da number na?
Yawwa, to kin gani irin wannan ya kamata a ce su ma wasu abubuwa ne wanda za ka sa boundary. Ko ya kika gani, Anti Jami?
To ai ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin symptoms.
Ai fa kam.
Sai dan wallahi cuta ne.
Eh, na
Cuta ne.
Cuta ne.
jealousy shine you always wanted his time, kawai kawai kullum kullum ya baki lokaci. Kuma kullum always suspicious.
Kuma ke kaɗai.
Kullum kullum.
To.
Sannan yauwa eh.
Ke kawai kullun kazzab kawai ƙarya yake zuba miki.
Sannan abu kaɗan sai ki samu temper. Magana kaɗan wacce bata kai ta kawo ba, saboda dama already akwai wani abu a cikin mind ɗinki a kan shi. Kina suspecting ɗin shi akan wani abu. To kamar yanzu kin kira shi kin ji shi call waiting. To dama ai akwai wani abu a mind ɗinki.
Haka ne, shi sa haka.
In ba haka ba ke kaɗai zai kira a duniya, ko kuma in mace ce shi ma a ce shi kaɗai ne.
Wataƙila ba shi da waya kafin su haɗu ko?
To idan kika ji yana kan layi sai ki haƙuri.
Ko kuma lambar ta kaɗai yake da shi a waya.
Kin san dai cewa ko ma menene da yake yi, idan ya ga kiranki binda ya san ke matarsa ce ko kuma kai mijina ne zaka kira ni back. Sai ka sa ma kanka ruwan sanyi.
Haka ne.
Amma idan ka ce to ai shine kishin, kin
Me yasa ma tunaninka zai je ma tun can ma kai kira?
A'a, shi ne kishin ai is normal.
gane? Always ka rinka monitoring communication ɗin mutum, me yake yi da wa yake.
Ni fa bana son kina faɗin normalcy tattare da irin wannan abu.
Kin gane? Kina monitoring communication ɗinsa, shi da waye, waye ya zo gurinsa, bini bini in ya ajiye waya kin ɗauka, gaban ki yana ɗis ɗis ɗis, kin maza kin buɗe kin karanta text message, kin rufe kin mayar. Ya shigo ya ganki firgigin kin tsaya kin wannan, to me ya zafi?
Shi ba wuta ba.
Dan ke kaɗai aka yi shi?
A.
Ko kuma ke a to ai shi ne.
A ba Anti Jami, kishin nan fa.
No, ki sa ma ranki, ki sa ma ranki.
To shi ma dan shi kaɗai aka yi ta?
Shi ma ai hakan. A'a, shi ai is allowed.
Dan shi kaɗai aka yi ta mana, ai ba ɗaya ba ne.
Is allowed, zai iya wannan, zai iya aure. So ga maganin kar a yi maka wallahi kan ma ki sa ma kanki.
Ah, an taɓa yin
Ko da yaushe ki samu contentment a cikin ranki da haƙuri.
Aunty Jami, bari let me say something please. It's not about kishiya. Kin gane? Shi fa wannan obsession ɗin ko is not about kishiya. Akwai wanda idan ma mata 100 za ka aura, still tana wannan. Ai shi it's a mental insanity. Kin gane? Ba wai don saboda a'a kawai kar ka min kishiya. Akwai wanda inda ma za ta iya ganin future ta ga cewa ma har ta mutu ba zai mata kishiyan ba. Still Tana da wannan. Kin gane? Mutum ne yana so ya zamana a ce komi na rayuwanka shine he's surrounded by it. Duk wani abu da ya shafi ina ka je, ina za ka, da wa ka je, me kake yi, ina ka siyo, ina za ka siyar. Dole sun sani, sa'an nan kuma sai yanda suka so sannan shine abin zai yiwu. Kin ga ɗaya daga cikin examples of irin wannan abin.
Mm.
Mace tana da miji, ko tana zuwa makaranta ko tana zuwa aiki.
Mhm.
One of the signs da zaki gane cewa mijinki is obsessed.
Mm.
He's not just in love with you, he's obsessed. Wani in ma ya baki kin je makarantar, shi zai kai ki.
Mhm.
Ya zauna ya jira ki har a tashi. I'm not saying ba soyayya ba ne, amma akwai limit to it being soyayya.
Mm.
Wai dan an kai ki an zauna an jira ki, ko kuma ana jira da an tashi ke ce zaki fara fitowa, ko kuma da an zo kafin a kira ki kin fito, ko kuma da an kira ki da kin fito.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yawan dab da dab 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 nan ba a baka breathing space is not love.
Mm.
Akwai wata wanda na sani, hatta kasuwa ita ba ta zuwa kasuwa.
Mm.
In yanzu ta ga abu a wurin Anti Jami tana so, za ta aiko mata da hoton mijin zai je kasuwa, ya ta duba, ya ta duba har sai ya samu.
Na.
In ya kawo gida, in bai mata daidai ba ma, ya koma ya waye waye waye.
Ya daɗa koma.
Ita tana gani soyayya ne.
Soyayya ne.
Me, I will not be the one to say it's not soyayya. I did not say it's not soyayya. Sai na bata haka. Amma da kanta, as so many other abubuwa suna faruwa. Zuwa asibiti, baya son ta je asibiti. In ma ya je, dole yana nan da shi za a yi consultation.
Ha?
Bayan kuma tsakanin likita da patient ai akwai confidentiality. To daga nan ta fara ganewa cewa wannan abun fa kamar wani cuta ne.
Tabbas.
Kuma another reason da ya sa da nake faɗa haka, idan masu obsession ɗin suka maka abu, za ku ga yadda suke ba da haƙuri.
Mm. Mm.
Sai ya iya tsugunawa, Anti Jami, yana miki minti 10 yana kuka akan ki yi haƙuri da maybe abin da ma bai kai ya kawo ba.
Kin gane?
Kin san ko irin wannan issue ɗin da ake samu, one of the kika faɗa, one of the other thing da za a fara yi maka ke yanzu as mace wacce take tare da obsessive partner, abin da za a fara miki shine za a isolating ɗinki. To dama duk wani social life sai
Ba ki da shi.
Ba ki da shi.
an yi attacking self esteem ɗinki, sannan sai a isolating ɗinki. Babu wani wanda duk wacce take baki shawara to muguwa ce, kar ta sake zuwa gidana. Zai gaya miki point blank, ba na son wannan tana zuwa gidanki. Ba ruwan shi da kanwa ce, uwa ce, uwa ce, me, ba ruwan shi, ba za ta sake zuwa gidan nan ba, za a isolating ɗinki. Wani independency da kike tunanin kina da shi dama, ko kaya kika sa kika kalla madubi kina jin kanki kafaɗinki sun fara haka, zai knocking ɗinki down. Za ki dawo daidai ƙasa ƙasa inda saboda a taka kiki taku. Dole ne sai an ƙasƙantar da ke, an saukar da ke, an useless ɗinki to a point da zai koma shine duniyanki, shi kike kallo, shine komai naki, duk har sense of reasoning ɗinki da tunaninki da komai shine kike kallo, shi kike tunani. Har in kika yi magana za ki koma ke ke magana amma nashi ake ji. Za ki koma gaba ɗaya baki da identity. To tun a nan ne ya kamata ki gano ke aure hauka ne? Za ki yi aure ne gaba ɗaya amma ke as a person baki da identity, baki san inda za ki yi ba, ki iya yin komai. Komai sai da shi, sai yadda aka yi da ke kawai, aka tafi da ke kawai ri ta nan za ki tafi kawai kina tafiya.
To yanzu bari mu ji hutun takaitaccen lokaci. Anti Jami, muna zuwa nasu za ta sha ruwa da yadda ta yi. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi, ku dakace mu muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda a yanzu mun karɓi bakuncin ma'abocin zuwa wannan shirin kuma wannan gidan, Malam Nasir Abdallah, domin taya mu tattaunawa akan wannan maudu'i da muke magana akai. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa.
Yauwa.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Barkan ku dai. Na gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya mata a yau? Ana ta ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Amin.
Insha Allah.
To malam, magana muke yi akan kishi, amma ba shi kishi kishi ba, tsananin kishi wanda ya kamata a ce mutum ko ya nemi wani tsari daga gare shi kenan ma, ko ya yi taka tsantsan, ko ma taya ma zai gane cewa matar da kake zaune da ita, ko kuma taya za ki gane mijin da kike zaune da shi wani irin kishi yake da shi.
To shine.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda Malama Hafsa kika faɗa, maganar kishi, wato dukkaninmu mazanmu da matanmu, Allah ya halicce mu da kishi.
Na'am. Na'am.
Kuma kishin maza daban da irin kishin mata. Akwai inda kishin maza yake fin kishin mata zafi. Akwai inda kishin mata yake fin na maza zafi. Waɗannan kishin guda biyu, da yawa daga cikin mutane idan suka tashi suna magana akan kishi, musamman na shi ɓangaren namiji, za ki ga kai tsaye su ne musu kuɗin goro cewar ai namiji mai kishi ai baya kyautawa kaza da kaza.
Mm.
Ba haka ba ne. Kishi na namiji akwai wanda yake mai kyau, ana son sa a zamantakewar aure.
Na'am.
Mm.
Mm.
Akwai wanda kuma kwata-kwata ba a son sa.
Mm.
To sai mu tambayi kanmu, wane irin kishi ne kishin mara kyau? Kishi mara kyau shi wato shi ne na farko abin da yake haifarwa da namiji zai zamto babu yadda tsakaninsa da matarsa. Abu na ɗaya kenan.
Mm.
Sannan na biyu zai zamto akwai bin diddigi. Sannan na uku zai zamto wato tsananin kishin nasa har ya kai matsayin da mu'amalolinta na rayuwa ma baya iya batta ta yi kai tsaye, saboda kawai yana tunanin wani abu zai iya faruwa, wanda kuma wannan abin da yake tunani ba haka yake ba abin.
Mm.
To kin ga wannan kuskure ne, kuma yana daga cikin kishin da ba a so.
Na'am.
Misali da zan ba mu, za ki ga akwai namijin da za ki ga yana da zafin kishin da matarsa ba dama ta tafi ofis sai ya dinga bibiya, matarsa ba dama ta tafi kasuwa sai ya dinga bibiya, hatta kai matsayin da yanzu ma a zamanance za ki ga akwai namijin da har turaka ma yake sawa matarsa a waya, wanda ita bata ma san ya sa turaka din ba, saboda me?
Mm.
Wai yana bibiyar rayuwarta. Wani kuma za ki ga saboda irin wannan kishin wanda ba mai kyau din ba, rashin lissafi, watakila ta tafi ofis sai ki ga yana da alaka da wasu mutane a wurin aikinta wanda ita ma bata sani ba, ta kansu yana bibiya, wancan ƙarfe nawa ta shigo,
Mm. Mm.
To.
eh da ta shigo to kuma me kaga ta yi kaza. Shi kuma wannan mutumin yana ba shi labarai. Dan ni irin waɗannan mutanen na san su da yawa. Za ki ga wani lokacin a ma'aikatu na gwamnati ko a kasuwanni ko a waye da ana samun irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
To daga nan kuma kin ga abin da zai faru, zargi ne zai shigo.
Mm.
Zai zamto kullun tsakaninka da matarka babu yadda. Zai zamto kullun tunaninka matarka ai ko kaza ma, ai ko kaza ma, ko kaza ma. Kin ga wannan kishin ba a buƙatar irin wannan kishin. To sannan kishi na biyu wanda yake shi kuma kishi ne mai kyau. Na ɗaya, ka kare mutuncinta, wannan kishi ne mai kyau.
Mm.
Sannan na biyu, ka kare alfarmarta.
Mm.
Sannan na uku, damuwarta ta zama damuwarka.
Na'am.
Wanda kin ga wasu daga cikin maza da yawa yanzu ba su da irin wannan ɗabi'a ta ƙarshe da na faɗa.
Gaskiya.
Mm.
Kamata ya ce damuwar matarka ta zama
Mm.
Taka ce
damuwarka.
Damuwarka.
gaskiya ne.
Yawwa, to kin ga wannan kishinta ne. Wani lokacin za ki ga akwai abin da yake wato responsibility ne na namiji a gida, amma sai ki ga kawai ya ɗora matar saboda watakila wato kishin da yake mata bai kai ya kawo ba.
Na'am.
Mm.
Za ki ga yana kwance a gida, wani ya sallama kuma an ji muryarsa namiji ne a ƙofar gida, kai tsaye zai iya cewa je ki duba ki ga waye.
Mm.
Mm.
Ko ki buɗe ƙofa.
Kin ga wannan ai to baya kishin matarsa, wannan ai baya kishin matarsa. Wani lokacin kamar yadda zaki ga yanzu mata, wani lokacin zaka tausaya musu, sai ki ga watakila babu direba a gida da safe ita ce ɗawainiyar kai yara makaranta, shi kuwa yallaɓan yana kwance a gida ya shame shame. Watakila zaki ga in an tashi wani mitin na PTA a makaranta
Sun ma fi yawa.
Mm.
Duk ita ce.
sai ya ce kawai ita ta tafi.
Yawanci ma duk iyaye mata ke
Mm. Sun ma
Za ki ga
wannan ɗawainiyan.
fi yawa. Mm.
kawai shi ba ruwansa, baya jin cewar wannan ba laifi ba ne. To amma kamata yayi ka zamto mai kishinta. Alal aƙalla ka san wajen nan da za ta yi cakuɗeɗeniya da maza. Kuma a ƙa'ida kamata yayi a ce irin waɗannan tarurrukan kai aikinka ne
Kai ne.
Kai ne.
ba aikinta ba ne, domin mai ɗawainiyar za ta yi mata yawa.
Mm.
Mm.
Shi ne ake cewa kamata yayi a ce a gidan aure wato a samu ministoci guda biyu.
Mm.
Mm.
Ita mace ta zama ministan cikin gida,
Mm.
Mm.
shi kuma ya zama ministan waje.
Haka ne.
Mm.
To kin ga idan ya zamto ka zo ka tara mata aiki, ya zamto ga aikin da yake na wajibi a kanka, kai kuma ka zo ka ɗauki wani abu daban.
Mm.
To kin ga wannan zaka zamto baka kishin matanka. Bari mu ba mu wani misali.
Haka ne.
Ga mutumin da ya taɓa zuwa watakila ko aikin hajji ko umara, da wuya ka samu mutum mai kishin matarsa irin Balarabe.
Mm. Mm.
Wani lokacin za ki ga irin ko ana ɗawafi haka kaɗan ƙoƙarin kaɗan matsa mata wuri ya matse, sai ki ga ya sauri ya bangaje ka, saboda
Zai mm.
Mm.
Haka ne.
kar ba wai wato ba jikin matarsa ka je ba, kar ka matso kusa da matarsa.
Za ki ga mutumin da muka taɓa gani haka, lokacin da aka zo ana tsananin rana, sai wani shi mijinta ba lema a hannunsa.
Mm.
Saboda kawai sai wancan shi kuma yake ganin wai zai yi taimako, saboda haka sai ya miƙa mata lema.
Taɓi.
Ta miƙo hannu za ta karɓi lema, sai sa hannu ya buge.
Lema.
Eh, saboda haka ya gwammace shi ya fita daga wannan turmutsutsin ya je ya nemo inda ake karɓar sabil ɗin lema, ya karɓo sabil ɗin lema sannan ya bata.
Da kyau.
Ya bata.
Kai akwai wani mutum ma da shi wani abokin mu ya gani lokacin shi ma da ya je umara, wato irin an zo ana siyayya a irin kantuna na Saudiya.
Na'am.
Wato irin mata kaya da mata suke amfani da shi na ciki.
Mm.
Saboda haka kawai sai ya zo, sai ta zo shago, sai take tambayar kana da kaza? Sai shi kuma mai shago, mijinta yana gefe a tsaye, duk Larabawa ne.
Mm.
Sai ce ina da kaza, wani size ne? Sai ta kama tsawa, ya ce kai size ɗin mata ta kake tambaya? Ya ce abin da za a yi a bani dozin guda, in muka je gida sai ta fidda size ɗinta, ragowar kuma sai a bayar sadaka.
A
Lalle.
Saboda shi kada mai shago ya san ma cewar
wannan kishin masu kuɗi ne malam.
Ah, ai yauwa.
Irin wa'annan muke so.
Wannan kishin masu kuɗi ne.
to kin ga wai wato shi baya so ma mai shago ya san cewa wannan abin ga size ɗin
Ya ma san
Size ɗinta.
matarsa.
To
Taɓɗijan.
To kin ga saboda haka kishin akwai
yanzu
A mu babu irin wannan kishin gaskiya.
wanda zai zama mai kyau, akwai kuma wanda zai zama
A nan ba a ƙasar nan?
yauwa.
mara kyau.
Dan malam, kafin ma mace ta samu ma mijin da zai raka ta siyan irin wa'annan kayan, ai wani abu ne.
Na'am. Mm.
Ke za ki je ki sabgarki.
Ai sai dai a hana ki gaba ɗaya
Sosai sosai.
A'a,
To
ko a hana su gaba
akan
kin ga kuma
ɗaya.
samu, akan samu sai dai kawai yauwa eh ɗaiɗaiku
Ce na ce amma kafin ɗaiɗaiku ne gaskiya
kin ga kuma to ai Malama Hafsa yana
ne
wanda zai raka ki kasuwa.
daga cikin kishin matarka da zaka yi, yana daga cikin kishin matarka da zaka yi.
zai ɗaukan maka yarinya.
Ai mace tana jin daɗi ta ga ta ɗan tafi shopping da mijinta, ta ga sun ɗan tafi wata unguwa ta ban sha'awa, ta ga sun ɗan je wani waje irin shine an ɗan je wani joint haka, an ɗan yi wani abu, wato zaki ga wannan
Mm. An je park. Mm.
Na nishaɗi dai da jin daɗi.
yana sa wa mace daɗi. Amma zaki ga wani lokacin watakila ta ce ina sha'awar boga ko shawarma, ya ce ba matsala, kawai ki ɗau ATM ɗina ki je ki amfani da shi ki je ki siyo.
ATM malam, ai kwaran kwatsa za ta faɗo.
Eh, a wai misali nake bayarwa. To kin ga
Sai dai a yi mata transfer.
A kwaran kwatsa za ta faɗo.
Malam,
to alal aƙalla ba za ta ji daɗi ba.
yanzu bayan wannan maganar da kai, akwai wa'anda su sai dai fa su kai budurwarsu gaskiya.
Haka ne.
Ba yauwa matar tana nan amma ita ba za a kai ta irin wa'annan wuraren ba, amma za a je da girlfriend.
Haka ne. Mm.
A je a siya, maybe ma bayan an je an siya da ita ɗin ke ma kuma a siyo miki, sai dai ki ta cin burger ki da su shawarman ki
A siyo miki a kawo miki a gida.
Ki ci
a gida.
Mm.
To ni malam
albarkacinta kenan.
Amma ba za ki san
ina da tambaya.
Yauwa.
ba ki san na
Na ce ba
Eh.
mata ba.
yanzu kishi mai kyan nan muna son shi, Allah ya ba mu kowa mata wanda za su samu irin shi.
Haka. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma na mara kyan nan mu koma, ai shine babban matsala.
Haka ne.
Yanzu duk misali yanzu a ce miji dai wanda yake da irin wannan kishin, dole dama zai yi tunanin cewa ai mata tana ƙasan shi ne, so dole ne sai ta bi mishi yadda yake so.
Mm. Mm. Haka.
To ke as mace yanzu ta ya za a yi ki tari mijinki, ki kalle shi, ki nuna mishi cewa abubuwan nan da yake yi yana keta haddi, yana wuce gona da iri?
Mm. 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 Mm.
Ta ya za a yi ki kalle shi ba tare da kin asasa shi ba, kin kunno shi kuma ya zama wani abin da ya zama
Mm.
Sosai.
again?
Ai wato wannan abu ne mai sauƙi.
Na'am.
Wato shi namiji, maza a yi min afuwa da kalmar da zan faɗa.
Mm.
Mm.
A shi namiji a hannun mace, wato idan kina neman wato raƙumi da akala, to ɗa namiji ne a hannun mace, amma ba kowace mace ba.
Malam, wannan abun kullum haka ake faɗan shi.
Amma ba kowace mace ba. Ya danganta da ita macen.
Kullum.
Akwai macen da zaki ga cewar watakila ita babban matsalarta wai tana kwaikwayon yadda za ta samu mijinta daga gidan ƙawa ko daga gidan ya ko daga, ai ba zai yiwu ba. Kowane namiji ɗabi'arsa iri ɗaya. Yanzu watakila abin da zai zama biyayya a gidan Hassan, idan aka yi shi a gidan Usaini sai ma a yi saki. Abin da zai zama biyayya a gidan Usaini, watakila idan aka yi shi a gidan Hassan sai ma a yi saki. To kawai ita macen ita za ta kalli waye mijinta. Na farko shi namiji da ke kallonsa mutum ne da yake, idan kika dawo kan magana kishin ma kansa tukuna kafin in dawo kan tambayarki.
Mm.
Na'am.
Shi namiji kishinsa da ban faɗa ba, bambancinsa da na mace, shi kishi ne mai zafin cewar wani yana nema ya matso kusa da abin da yake mallaka ta ce ita kaɗai.
Mm.
Shi haka kishinsa yake, ɗaya kenan.
Na'am.
Saboda shi mace ai mallakarsa ce ita kaɗai.
To malam,
Na'am.
Wa ya ga
kafin ka ci gaba da
Okay.
kayana ne?
wannan bayani mai cike da ilmantarwa, bari mu ɗan tsahirta. Masu kallo, ku dakace mu muna dawowa.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna tare da Malam Nasir Abdallah. Malam, ka gama abin nan ɗin da kake yi, bayanin da kake yi, sai mu ci gaba da tambayoyi.
Gaskiya ne. To kin ga wato shi kishin namiji kamar yadda na faɗa haka
Mm.
Na'am.
yake. To ita kuma kishin mace wani irin kishi ne da ita ba wai misali tana ji a ranta cewar dan ya auro wata ko dan ya ce zai auro wata, ita a ranta ba ta jin cewar ya aikata wani gingimeman abu da yake wato Allah zai fushi da shi, ba haka take ji ba. Ita a'a, tana jin wata ce za ta zo ta iya yiwuwa ta ture ni daga kusancin da nake da shi, ko kuma ya kasance ta nisanta alaƙata da shi. Ai wannan ne ita zafinta kawai ita a ranta.
Mm, haka ne.
Haka ɗin ne ma ai malam.
Yauwa, kin ga wannan ne zafinta.
Mm.
Saboda kin ga akwai bambanci. Yanzu misali ai kin ga ita mace ai ba dama yanzu mijinta ya dawo gida ya ce na dawo gida ba kya nan, ta ce eh da Allah ka yi haƙuri na tafi a unguwa kaza, na tafi wajen ɗaya mijin nawa, amma yanzu yanzun nan zan dawo.
Mm. Mm.
Ai kashe kashe za a yi kuma.
Eh.
Ai kin ga ba zai yiwu ba.
Sai an je an kashe ki da ke da ɗayan mijin.
Ai shine. Amma yanzu ke yanzu ki dawo gida mai gidanki baya nan.
Wallahi.
Eh wani na zawo baka nan, eh da Allah wance ta ce min haka suna ina ɗaya gidan na ji zan ɗan ba su kuɗi ne.
Ina ɗaya gidan.
To okay ka dawo, kai sauri ka dawo. Kin ga wannan kawai za ta ji normal ba wani abu.
Mm.
Ko da dai alal aƙalla watakila in ranar ta
Bata ji
Gaskiya.
ce za ta ɗan ji ɗan wani
daɗi ba.
Amma dai
ƙaiƙayi a ranta. Saboda haka kin ga bambancin kishin nasu kenan. Sannan shi kishin idan kika ɗauko general kamar yadda muka faɗa tun farko cewar da maza da matan kowa akwai inda kishinsa yake iya motsawa, akwai kuma inda na wani baya iya motsawa.
Na'am.
mm.
Misali shi namiji duk daga randa wani mutum da bai gamsu da shi ba, akwai namijin da zaki ga cewar ba mace ba ta da ba dangin iya ba dangin baba da ake faɗa, amma mijinta ya nutsu da wannan mutumin dan yana mu'amala da matarsa, zaki ga baya jin komai.
Mm.
Ita da kanta ma wani lokacin zai mata waya, kina ina ne? Eh wane ne ya ce min da Allah in je ofis in same shi za mu yi wata magana. Okay sai kin dawo.
Eh?
Baya jin komai. Akwai mazan da suke irin wannan saboda me? Ya gamsu da wancan mutumin. Akwai namijin da kuma kwata-kwata zaki ga shi
Ko ɗan uwanki ne.
Mm.
ko ai akwai wanda ba dan uwanta ba, wato wani irin kishin nasu sai ki ga ma akwai kamar wani abu na dan matsalar ƙwaƙwalwa haka.
Mm.
Zaki ga har ta kai matsayin da idan watakila aka zo supermarket ita fa ta gama zagawa ta zaɓa abin da ranta yake so, to wai a zo wajen kashiya ma ya buga kuɗi ta miƙa ATM ko ta yi magana cewa balance ɗin nawa ya kama, shi ma laifi ne. Sai ki ga ya sauri ya ce a da ni za mu yi magana. To menene a ciki? Kawai misali mutumin nan bai taɓa ganin ta ba, ko mutumin nan bai san ta ba, kuma ba cewa ya bani number waya yake ba. To kin ga sai ki ga akwai matan da suke da irin wannan. Yanzu akwai wani mutum da aka taɓa ban labari yadda zaki san ma cewar shi kawai irin ba ma ya kishin matar tasa.
Mhm.
Ya yi baƙi, abokanansa suna sit room, sun zo sun zauna, ya yi mata magana ya ce ta fito su zo su gaisa. Ta fito haka ta ce hijabinta, wallahi sai sauri ya tare ta ya ce eh, ya sauri ya mata magana kafin ta ƙaraso inda suke.
Da hijabin ma?
Sai ke ce mata haba kin ga da Allah wayannan abokanan nawa mutane ne da yawanci sun rayu a Turai sun waye, kin ga ba irin rayuwar mu bace
Cewa ta je ta yi sun
Oh.
nan, kin wani kimo hijabi kin fito waye waye.
mm.
Ta ce to me a ciki? Ta ce ai abin da
Ai abin da ya kamata.
Ta koma ta cire hijabin kenan.
ta ce abin da na ɓoye kai kaɗai ne kake da ikon ka gani. Ya ce eh ba matsala, ba wannan nake nufi ba, ki dai ɗan samu ɗan wani abu da zaki fito.
To baya Mm.
Iye?
Haka kuma dole ta haƙura ta koma ta je ta wannan ɗin.
Malam, akwai irin kishin da ya halatta a raba aure?
Kai tsaye ba za a ce akwai kishin da ya halatta a raba aure ba, saboda ai kin ga ko da a matsayinmu na musulmi sai an kai an kawo issue na wato maganar raba aure,
Mm.
Na'am.
saboda ba abin da Allah yake ƙi irin rabuwar aure, babu. Shi yasa za ki ga matakan da ake bi ko da laifi aka aikata kafin a raba auren ai suna da wahala. Kin ga na farko su zo su sasanta tsakanin su, in bai yiwu ba a zo a zauna da wasu mutane da ake ganin dattawa, in bai ba a zo a zauna da waliyai, in bai matakan da ake bi.
Mm. Mm.
To saboda haka ba zai yiwu kai tsaye a ce kishin da zai raba aure ba, sai dai in kishin da ya sa mummunan zargi. Akwai mutumin da zaki ga saboda kishinsa kai tsaye sai ki ga ma in yi mata waya, kina ina ne?
Mm.
Eh ina wuri kaza. Ya na ji wurin shiru? Eh wallahi ba wani abu, wurin ne kawai ba hayaniyar mutane. Ok amma kika ce kaza zaki, to kuma to kin ga wannan kuma ai sai ta kai matsayin da yana ma zargin ta kamar tana fita tana wani abu.
Anty ban ki tambaya.
Mm.
To kin ga wannan da ƙarshe kuma idan wannan zargin yayi ƙarfi,
Mm, haka ne.
Na'am.
to kin ga kuma dole a haƙura, saboda ba zai yiwu suna zaune kuma yana zarginta tana mu'amala da wani ba.
Haka ne.
Ba wannan gaskiya.
Kuma Allah na tuba, ai shi yasa kullum ake faɗa kafin aure a samu fahimtar juna. Ai idan ku samu fahimtar juna Kai da matarka ka fahimce ta, ta fahimce ka tun kafin aure, to ai babu wani zamantakewa da za a yi ka zarge ta da za ta ci amanar ka. Amma za ki ga cewar yanzu kawai lokacin da ake neman auren, kawai babu magana fahimtar juna, magana ce ta ya zo yana ba ta labarin wasu
Malam.
Shikenan, ina za a zauna, ina za a je.
sababbin films da suka fito, wasu ina za a zauna, eh wallahi ni na fi son GRA waye.
Malam, kana ji na?
Za ki ga ba shi da alaƙa.
Ni tambayar da nake so ne maka, malam.
Okay.
Ɗazu ka yi maganar namiji. Duk maganganunka na farko akan yadda namiji yake tattare matarsa, yana kayan shi ne, kayan shi ne.
Kan maza ne.
Haka.
To, what about kuma shi namiji wanda sun zo sun fita tare da matar shi? Ka gane? Ai akwai namiji mai kalle-kalle.
Haka.
Ya leƙa wannan department ɗin, ya leƙa wannan, ya leƙa wannan.
Gaskiya ne.
To, ita kuma mata idan ta nuna kishinta fa, ta kai da har sun zo sun yi rigima.
Ai idan ta nuna kishinta a nan, ai ta ma yi daidai. Kin san akwai namijin da zaki ga ko da matarsa ya ɗauka a mota, to miro ɗin mota fa ya ga ta kansa. Kin san ana samun irin wannan. Zaki ga ya danganta da yanayin wacce ya gani, wata ta miran baya zai gano ta, wata ta miran dama, wata ta miran hagu.
Yeah.
Akwai irin wannan.
To fa.
Zaki ga kuma wai za ki ga wani lokacin ai wato wani kallo ne na wayo ake yi. Sai ki ga ko ya dan wani karkata kwaye idan yana ganin tana kula, kuma sai ya sauri, ai a zuwan fa ni ba miro nake kallo ba, ni fa glass nake kallo.
Sai ya dawo daidai.
Kuma ɗabi'ar mace, duk sanda namiji ya zo wucewa, ko suke tafiya a kafa ko suke tafiya a mota, duk sanda aka zo wuce wata mace, to ki kula da ɗabi'ar mace, wato ta gefen ido ko kuma direct tana kallon mijinta, wai ina tukunne yake kallo.
Eh mana, ai dole ne.
Wannan ɗabi'ar mace ce. Kuma ai ba laifi ba ne don alal aƙalli ta nuna kishinta, ta nuna damuwarta akan cewar ba ta so wata ta yi tarayya da ita a cikin soyayya da take wa mijinta. Kin ga wannan ba laifi ba ne.
To ai shi ma malam, ba yanda za a yi namiji ya yi tafiya wai ya ga wai ma mace ko 'yan mata, wai kawai ya yi concentrating ya riƙe steering ɗin shi.
Amma
A'a, shi ma dole dai a ta gefen idon shi, ko ta nan ko ta nan, sai ya ɗan duba ya ga shin ma wace ce waccan.
Mm, gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ɗabi'ar namiji ce.
To ai dole shi isa kai ma kake sa masa ido.
Ɗabi'ar namiji ce.
Eh, yana yi kana tattaro shi.
A to ai daman ai ita mace, ai ba zai yiwu mace wai ta zauna ba ta kula da mijinta ba.
Eh?
Mm.
Na'am.
Na farko ta zamo tana bibiyarsa, bibiyarsa ba wai na binciken rayuwarsa ba, a'a, bibiyarsa na cewar ya yake gudanar da rayuwarsa, amma ba ta hanyar gano aibinsa ba.
Mm.
Bari mu bawa misali a matsayinmu na musulmi, ɗauki Sayyidatuna Aisha.
Mm.
Kin ga sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wafati, baya iya magana, jikinsa yayi zafi. Kawai matan duk sun zo ba su gane me yake buƙata ba, amma kin ga saboda saninsa da bibiyarsa da iya zama da shi, kawai da ido take gane inkiyarsa.
Mm.
Kawai sai ya dan haka ya sauko, sai ta ce wa arafta annahu yuhibbu suwak. Kawai hakan da ya da ido, inkiya tana nuna aswaki yake so.
Yana so a bashi aswaki.
Kin ga to wato wannan ya nuna miki ba laifi ba ne mace ta dinga, wato ai akwai macen da zaki ga kai tsaye namiji kawai yanzu idan ta kawo masa abinci ko bai mata magana ba, inkiyarsa da hannu ko da ido za ta iya gane wane kaza yake buƙata. Amma wata macen zaki ga baiwa Allah, baiwa Allah ta kawo masa abinci, sai kuma ya buɗi baki ya ce lantana a kamun ruwan sha.
Ta riga ta gama.
To kin ga wannan ai mace ce ai mai matsala wannan.
Malam, wannan ba su samu good communication ba ne.
Yawwa.
In ka bincika za ka ga akwai communication gap.
Ai daman wannan shi sa na faɗa ai tun farkon kafin aure. Daman wannan kin ga ana gina shi tun lokacin da ake wannan rayuwa ta soyayya.
Mm.
Daman kamar yadda ake faɗa, sorry ba katse ki ne ba, cewar kamar yadda ake faɗa, idan ana so a sami irin wannan communication ɗin a rayuwar aure, namiji ya dinga mu'amala da mace a ajujuwa guda uku.
To malam, kishin nan. Okay. Mm. To.
Wani lokacin ya mu'amala da ita a matsayin ƙanwa, wani lokacin ya mu'amala da ita a matsayin mata, wani lokacin ya mu'amala da ita a matsayin abokiyar shawara.
Mm. Mm.
Mm.
Shikenan aure ba zai samu matsala ba.
Babu mu'amala a matsayin sarki da baiwa kenan.
Na'am?
Babu wannan.
A sarki da baiwa ita ai ba baiwa bace.
Mm.
Ai ba baiwa bace ita.
To bari mu ɗan ƙara ɗaukan wani hutu.
Yauwa.
Malam, irin wannan tsananin kishin na maza wanda yake da tsanani sosai, wanda za ka ga an yi shielding mace ko mu'amala ma da 'yan uwanta, wata har da iyayenta ma duk ba ta iya yi motsi ɗaya biyu, duk abin ba shi da daɗi.
Mm. Mm. Mm.
To irin wannan zaman akwai wani illa ko kuma wani mummunan abu da yake haifarwa a wannan zamantakewan auren in tafiya ya tafiya, musamman ma akwai yara?
Mm. Gaskiya ne. Wato yana yi wa auren illa ƙwarai ƙwarai da gaske.
Mm.
Kuma matuƙar ba a gyara ba, tana iya kaiwa matsayin da ma'auratan masu rabu. Kamar yadda kika faɗa, za ki ga akwai namijin da mu'amala da 'yan uwanta, mu'amala da danginta, Wata sabga idan ta taso ta 'yan uwa, shi ba wai namiji ne mai kulle ba, a'a, yana kullen ne wai don kar ta je family ɗinsu wai su mu'amala da wasu maza.
Mm.
Kuma mu'amalan nan kawai ta a gaisa ne, irin watakila ko irin wasa na al'ada da za ta tsokane shi ya tsokane ta, ko kuma irin misali a zo a yi hotuna, shi yana ganin duk wannan ba zai yi ba.
Mm.
Tunda za ki ga ana samun namijin da ta kai matsayin da shi yana ganin ma idan unguwa ce sai dai ya kai ta, 'yan uwanta fa na kusa, wai sai ya tsaya a ƙofar gidan a mota, eh na baki minti kaza, kuma ta shiga ta fito.
Mm.
To kin ga mace, abin tambaya Malama Hafsa, mace da ka zo ka aure ta, ka rabo ta da kowa na danginta, ka rabo ta da babanta da babarta da wanta da kaninta da waye, wai abin tambaya, idan mace bata sake a gidan aurenta ba, wai a gaya min
Mm.
A ina za ta saki?
a ina ake so mace ta sake?
Wani lokacin ma ka raba ta da garinta ma ka kai ta wani garin.
Ni abin da yake ban mamaki kenan. To in ba kuma mace Allah ya mata wata baiwa, za ki ga garin da ba ita ba a danginta ba wanda ya taɓa zuwa garin, amma za a kai ta kuma za ta iya rayuwa a garin.
Mm.
Amma abin da zai baka mamaki, to idan bata samu ta samu walwala a gidanta ba, ta samu kaza, ta samu kaza, to a ina ake so mace ta samu wannan? Kuma da yawa kalmar da na faɗa ɗin nan ta farko, kin ga rashin adalcin da wasu daga cikin mutane suke yi, kuɗin goro da ake wa kishin, cewar ai dan me ba za a ce in zama mai kishi ga matata ba, sabai ma addinance an ce mutumin da ba shi da kishi ai da use ne.
Mm. Mm.
A'a, abin da ake nufi kalmar nan ta kishi iri biyu ce. Yanzu bari in ba da misali. Yanzu sai na zo na ce ina kishin Arewa 24, kin ji kalmar nan tawa?
Mm.
Sai kuma na zo na ce ina kishi da Arewa 24. Wacce ce mai kyau, wacce ce mara kyau?
Na farkon ne mai kyau.
Na farko mai kyau ce, ta biyu mara kyau ce.
Eh.
Ta biyu ce mara kyau.
Kin ga ta farko ina kishin Arewa 24, ina son Arewa 24.
Mm.
Ta biyu ina kishi da Arewa, watakila
Ina kishi da Arewa 24.
Ba ka santa.
ni ma ba na son ta kenan, ko kuma na buɗe ni ma gidan TV kuma sai na ga Arewa ta wuce ni, sai nake kishi da ita.
Mm.
Kin ga ta biyu mara kyau ce. Kin ga harafi ƙwaya ɗaya ne ya canza ma'anar.
Mm.
Harafi ƙwaya ɗaya ne kawai, ina kishin Arewa 24, kin ji ɗaya,
Na'am.
Da kuma ina kishi da
Ina kishi da Arewa.
ina kishi da ce kawai ta ɓata zancen. To amma idan mutane suka zo sai su yi kuɗin goro, dan me ba zan zama mai kishin matata ba, dan me kaza? Ba ana nufin kada kai kishin matarka ba, amma kai kishi da ita akan kishinka mai kyau, ba kishi mara kyau ba. To wannan shine abin da ya kamata.
mm.
To malam, tambayan da nake son in yi shine ko masu wannan kishi da tsanani da kake gani, akwai yadda za a yi a dawo baya in aka yi tafiya ta nisa aka yi ta wannan kishi, akwai yadda za a dawo baya a zauna, kuma wasu matakalai ne za a bi da za a dai dawo, ko ba a dai daina yin wannan kishin mai zafi zafi tsanani ba, a dai san yadda za a yi dai a yi shi dan
Za a rage.
Zaman yayi daɗi.
yawa zaman ya daɗi dai.
Haka. Wato kin dawo kan kalmar da Hafsa ta faɗa, kuma za a iya warwarewa cewar wato ya zamto akwai communication a tsakaninsu.
Na'am. Mm. Mm.
Babban matsalar da take faruwa idan namiji wani zaki ga cewar in yayi zafi a kishin nasa, to ba wata hanya da zaka baka iya canza shi, babu wannan hanyar, kawai sai dai mace ta yi haƙuri a haka.
Mm.
Amma akwai namijin da kishin nasa ba zafi yayi ba, mace idan ta zamto a rayuwar gidan aurenta komai tana yin sa a buɗe, to wannan za ta iya canza shi.
Mm.
Tana yin sa a buɗe saboda akwai namijin da shi so yake komai a yi shi a buɗe, da abin da ya kamata a buɗe masa da abin da bai kamata a buɗe masa ba.
Okay. Ya san kawai me take yi.
To idan irin wannan namijin ne, watakila wanda cikin sauƙi idan ta canza rayuwarta ta zamto komai tana yi a buɗe, to za ta iya canza shi. Na biyu kenan. Sannan na uku, wata kuma za ki ga cewar ɗabi'arta ba ta iya gama fahimtar ɗabi'un ɗa namiji na halitta ba.
Mm.
Bi ma'ana, kin san kamar yadda mace akwai ɗabi'un da suke na halitta ne, kowace mace tana kan wannan ɗabi'ar.
Na'am. Mm.
Akwai namiji shi ma ɗabi'unsa da suke na halitta ne.
Mm.
Sannan kuma akwai ɗabi'u na environment. Wannan na environment suna iya raguwa, suna iya ƙaruwa.
Mm.
Yanzu kin ga kamar na mace, babu wata mace a duniyar nan da bata son yabo, babu ita.
Mm.
Haka ne.
Babu wata mace da bata son ziga, babu ita. Babu wata mace da bata so a nuna an damu da ita. Kin ga wannan na halitta ne.
Haka ne.
Mm.
Ɗa namiji, babu wani namiji da baya so a girmama shi. Kin san namiji da ke kallon mu, wato ai mun afuwa, kin san muna da jin kanmu.
Mm.
Mm.
Haka ɗa namiji ɗabi'arsa take.
Ki faɗi.
Yau faɗi yana da jin kansa namiji. Sannan na biyu, ɗa namiji yana da ɗabi'ar idan ya sa doka ko dokar ba daidai ba ce, so yake a bita daga
A bi ta dai kawai.
Kafin a gyara.
baya kuma a haska masa ba daidai ba ne. Ɗabi'arsa ce wannan, haka Allah ya halicce shi.
Eh.
Sannan kuma na uku, ɗa namiji mutum ne da yake so ƙoƙari Da yake yi da himma da yake yi a wajen gudanar da iyalinsa, ko da ƙoƙarin bai kai ya kawo ba,
Mm.
Na'am.
idan yana ƙoƙarin ₦100, a
Mm.
A nuna mishi.
A rinƙa gode masa.
yabe shi, a nuna masa ya ma kai na ₦500.
Gaskiya.
To shi ya fi son haka. Wannan kin ga ɗabi'a ce ta halitta.
Mm.
To idan mace bata fahimci waɗannan abubuwan guda uku ba, wanda yanzu watakila wasu daga cikin yara da ake masa aure, wata da za ki tsiye ta ki ce mata kawo mana ɗabi'un namiji na halitta da suka yi tarayya a kai,
Na'am.
A'a kai.
ita ma bata sani ba watakila. Ita kawai dai ta yi aure bai wa Allah ba ruwanta.
Malam, ai ka bata assignment kawai dai ta aure.
To kin ga idan watakila ita macen bata san irin waɗannan ɗabi'un ba da maza suka yi tarayya a kai, to zaki wani lokacin fa zaki ga fa lafiya kalau fa za ta taho sanda zuwa ina, sai ki ga wai yau ɗin ma wai ana ganin ma idan na fito na faɗa to kuma to yauwa ita kanta da take kusa da shi bata ji ba.
Mm.
To kuma sai ki ga kafin wasu awoyi idan ita kuma ta san ɗabi'arsa ta halitta sai ta canza shi.
Sai ya sake. Mm.
Saboda ai namiji ana cewa wai kamar a tif ne na mota ko na babur ko idan da watakila tif iska ta sace sai ki gan shi yayi laƙwas haka. To amma idan ana buga masa iska, ana buga masa iska, ana buga masa iska, kuma sai ya ƙaru.
Malam. Mm.
To haka ɗa namiji yake.
Malam. A bismillah. Ki tambayi ko ba tambaya zaki ba?
Ba tambaya zan yi ba.
Sai malam ya haɗa mana da shawara.
Eh, so nake gama shawarar tashi sai ni ma in ba da ta.
Mm.
Okay. To malam, sai ka ba mu a shawarce saboda lokaci.
Mm. Mm. Haka.
Shi wannan tsananin kishin
Mm.
yana iya leading to ƙiyayya.
Mm.
Tun mace tana son ka, tun tana ma ɗan jin daɗin damuwan da kake da ita, har ta zo ta washe ka a cikin zuciyanta.
Mm.
To sai ka ba mu shawara
Mm. Mm. To, ai daman a ita mace
akan abin da yake.
Mm.
idan aka je gidan aure, ran da aka je gidan aure, namiji yana zuwa da abu uku, mace tana zuwa da abu uku.
Na'am.
Akwai wanda sai an yi da gaske za a riƙe shi zai iya suɓucewa. Kin ga namiji ya je da haƙuri da kunya da soyayya, ita ma ta je da haƙuri da kunya da soyayya. Amma daman magana ita kunya zai zamto za a ajiye ta.
Mm.
Haƙuri shine yake riƙe gidan aure. To abin da kuma sai an yi da gaske in ba da gaske ba zai suɓuce shine soyayya. Ita soyayyar me yake jawa ta tabbata? Cewar ƙoƙarin faranta wa juna, tana mutunta shi tana girmama shi, yana mutunta ta yana girmama ta. To
Mm.
Na'am.
sai wannan soyayya ta zauna.
Na'am.
To duk ran da aka wayi gari aka ce ma'aurata ba su samu waɗannan abubuwan tsakaninsu ba, to ko shakka babu wannan kishin zai iya tasiri. Shawara ta
Mm.
farko, abin da ya kamata ma'aurata su zamto ko kafin su yi aure ko sanda suka yi auren suna da fahimtar juna, kuma ya zamto rayuwarsa a buɗe take.
Mm. Mm.
Bi ma'ana tana buɗe masa rayuwarta, yana buɗe mata rayuwarta. Shi yasa muskilan mace take shan wahala a gidan aure. Saboda muskilar mace komai nata zaki ga wato an rufe.
Mm.
Zurfin ciki.
Eh, zurfin ciki muskilar mace shi yasa take shan wahala a gidan aure. To ya zamto komai a buɗe a rayuwar aurensu.
To.
Na'am.
Ɗaya kenan. Sannan shawara ta biyu, su iya ƙoƙari su zamto a tsakaninsu duk sanda wani, amma wannan ba kowane namiji ba, sai
Mm. To.
Na'am.
namijin da ta fahimci mai
Cewa haka yake.
Yanayin
fahimta kalmar
Mm.
shi.
da zan faɗa yanzu, cewar sai ta fahimci yanayin shi.
Mm.
Duk sanda ya yi mata wani abu da bata ji daɗi ba, ko take zarginsa akan wani abu, ko kuma sanda yake zarginta akan wani abu, ko kuma yake tunanin wata mu'amala da take yi a waje da baya jin daɗi, to su zauna su bi tsakaninsu, kada kowa ya shigo.
Mm. Mm.
Domin shi abin da yake rusa rayuwar aure daga randa third party ya fara shigowa.
Third party.
Daga randa
To malam,
Tabbas.
aka samu third party a aure, to aure kuma an ɗauko
An samu matsala.
Malam, mun gode.
ƙofar rusa shi. To ya kasance su fahimci junansu, ya kasance eh lokaci kaza kin min kaza, zaki ga akwai namijin da wayayye ne zai fahimta eh gaskiya kuskure ne.
Anty Jami. Mm. Mm. Malam.
To wannan shine lokaci ko?
Malam, lokaci ya yi.
To yayi.
Kawai dai a yi building trust
Eh, mu
Eh.
shine foundation a zaman
bar shi iya nan to yayi.
Mm.
aure, kuma duk sanda aka samu matsala a fara gane me root ɗin da ya janyo abun.
Eh haka.
Mm.
Idan aka gane shi to za a sami tafi hanya mai kyau. A yi building kuma open and honest communication.
Communication. To alhamdulillah.
Malama Jamila ta ɗauki nawa na uku kenan.
Eh. Malam, godiya dubu dubu.
Yayi daidai. Masha Allah.
Da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin amin.
Masu kallo, duba da yanayin lokaci, kamar yadda kuka gani mun nannaɗe, ko kuma in ce muna nannaɗe tabarman shirin na yau, sai kuma mu ce ku dakace mu a wani mako in Allah ya yarda. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, 'yan gaban fage da kuma 'yan bayan fage, muke cewa bisalam.